Assalamu alaikum jama'a. Kun gani ina murmushi. Da farko zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Ubangiji. Mota ta da aka sace, na ce muku an sace. So an ga mota kuma addu'ar iyaye da addu'ar ku mutane, Allah ya bayyana mota. Yanzu haka mota tana state CID. Kun san in an ɗauki abu kuma an gani, dole akwai 'yan bincike na 'yan sanda da za su yi. So an ga mota da taimakon CCTV camera na Chila da kuma security Chila. So an ga mota, wasu ne suka tsinci makulli suka zo suka fita da mota har suka je suka ɓoye ta. Daga baya kuma Allah ya tona asirinsu aka kama su. Dan haka ina gode muku jama'a, tare da kuma mutane da yawa kamar su abokanaina su Baba Sadiq, Mai Shirya, Mashkur da Aisha na Zama da uwa uba su Lilin Baba da dai mutane da yawa wanda suka taimaka da addu'a da gudummawa da gumunsu suka taimaka mu. So ina godiya. Yanzu haka mota tana state CID. Kun san sai 'yan sanda sun gama bincike za su ba da mota. Akwai abubuwan da suka ɗan ɓaɓɓata a cikin motar. So amma dai ana recovery ɗinsa, ana dawo da su. To in sha Allahu mota za ta zo hannuna. Na gode, na gode da addu'ar ku saboda na ga na yi posting an taya ni sharing, wanda ma ban tunanin za su san wannan abun ba sun gani. So ina godiya jama'a, ku taya ni da murna kuma ni ma Allah Ubangiji ya biya ku abin da kuka yi mana. To ku faifaya.